Duk halin da kake ciki, ka lizinci abu uku. Cin halal, wallahi cin haramun shi ya kawo mana duk wannan abubuwan da muke ciki na wahalhalu. Akwai wanda mutumin da sanadiyan cin halal sai da ya samu ‘ya'ya cikin jikokin shi, sa a samu guda 20 ko 30, wannan likitoci, wannan manya-manya, kowa ya zama babban malami. Amma cin wani talaka ne, albashin shi duk bai taka ya karya ba, yana da babban fili, babban fili, sai wani babban ɗan kasuwa ya zo ya ce zai saya, bai san abin da ya sa zai saya ba. Aka yi ciniki kuɗi mai yawa, albashin sa fa ba zai ishe shi wata ba fa, da 'ya'yan shi da yawa kuma. Ana kallon shi, an manta da imani a cikin zuciya yake. Aka je aka yi ciniki miliyoyi aka saya. Sai aka zo wajen yarjejeniya, aka to sai ka je ai ka je inda za ka ce ka janye, ka yi abin ne, ka janye wanda ya saya shi za a sa sunan shi kaza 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 kaza. A sa masallaci, ce a masallaci za ka gina? Ya ce eh. Ɗakin Allah? Ya ce eh. In sayar da fili na a gina ɗakin Allah, wani ya gina ɗakin Allah? A'a. Cakin da aka bar sai keke ta bana son kuɗin. Wannan babban nan kasuwa ya ce bai taba ganin mamaki ba irin wannan, ba shi da abin da zai ci, ga kuma kuɗi ya samu, amma da ya san cewa masallaci za a gina, ya ce ni ban gina masallaci ba, in sayar da waje na wani ya je gina ɗakin Allah, sai na yi ciniki da ɗakin Allah. Karshe mai ya zamo? Sai da zama babban ɗan babban attajiri, ya samu kuɗi, Allah ya fata, ya ya yi Allah ya yalwata masa dukiyarsa. Allah ya yalwata masa dukiyarsa. Shi yasa wayannan al'amura da muke ciki, in ka lizanci cin halal, za ka ga mamaki a cikin rayuwar duniya, rayuwarka ta yau da kullum, wallahi. In kuma aka ce sai haramun za a yi ta ci, kun ga rayuwar da ake ciki. Akwai arrizqul ijabi wa rizqul salbi. Rizqul ijabi, Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka kaza, Allah ya baka kaza. Rizqul salbiyun, Allah ya cire maka duk wahalhalun da za su saka kashe kuɗi. Shi ma arziki ne. Inda za a kashe 10,000, in ka zo kashe 1,000 sai buƙatar ka ta biya. Shi ne rizqun salbiyun. Matarka da ta je supermarket, tana shiga sai ta ga wannan abin naira 50, naira 1,000, naira 500, sai ta ce ai wannan sun wadatar, sai ta saya ta dawo gida. Saboda me? Saboda halal kake ci, Allah ba zai dora ma wahala ba. Wanda yake tara haramun din, sai su je da 500,000 supermarket su kashe duk, su zo kuma baya biya musu buƙata, hankalinsu ba zai kwanta ba. Sai gobe kuma an koma an je an tattaro an kawo. Saboda me? Saboda kuɗin ta hanyar haramun aka tara su. Ba wanda zai tara dukiya hanyar haramun da ya ji daɗi shi da matarsa da ya. Duk halin da kake ciki, ka lizinci abu uku. Cin halal, wallahi cin haramun shi ya kawo mana duk wannan abubuwan da muke ciki na wahalhalu. Akwai wanda mutumin da sanadiyan cin halal sai da ya samu ‘ya'ya cikin jikokin shi, sa a samu guda 20 ko 30, wannan likitoci, wannan manya-manya, kowa ya zama babban malami. Amma cin wani talaka ne, albashin shi duk bai taka ya karya ba, yana da babban fili, babban fili, sai wani babban ɗan kasuwa ya zo ya ce zai saya, bai san abin da ya sa zai saya ba. Aka yi ciniki kuɗi mai yawa, albashin sa fa ba zai ishe shi wata ba fa, da 'ya'yan shi da yawa kuma. Ana kallon shi, an manta da imani a cikin zuciya yake. Aka je aka yi ciniki miliyoyi aka saya. Sai aka zo wajen yarjejeniya, aka to sai ka je ai ka je inda za ka ce ka janye, ka yi abin ne, ka janye wanda ya saya shi za a sa sunan shi kaza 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 kaza. A sa masallaci, ce a masallaci za ka gina? Ya ce eh. Ɗakin Allah? Ya ce eh. In sayar da fili na a gina ɗakin Allah, wani ya gina ɗakin Allah? A'a. Cakin da aka bar sai keke ta bana son kuɗin. Wannan babban nan kasuwa ya ce bai taba ganin mamaki ba irin wannan, ba shi da abin da zai ci, ga kuma kuɗi ya samu, amma da ya san cewa masallaci za a gina, ya ce ni ban gina masallaci ba, in sayar da waje na wani ya je gina ɗakin Allah, sai na yi ciniki da ɗakin Allah. Karshe mai ya zamo? Sai da zama babban ɗan babban attajiri, ya samu kuɗi, Allah ya fata, ya ya yi Allah ya yalwata masa dukiyarsa. Allah ya yalwata masa dukiyarsa. Shi yasa wayannan al'amura da muke ciki, in ka lizanci cin halal, za ka ga mamaki a cikin rayuwar duniya, rayuwarka ta yau da kullum, wallahi.
In kuma aka ce sai haramun za a yi ta ci, kun ga rayuwar da ake ciki. Akwai arrizqul ijabi wa rizqul salbi. Rizqul ijabi, Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka kaza, Allah ya baka kaza. Rizqul salbiyun, Allah ya cire maka duk wahalhalun da za su saka kashe kuɗi. Shi ma arziki ne. Inda za a kashe 10,000, in ka zo kashe 1,000 sai bukatar ka ta biya. Shi ne rizqun salbiyun. Matarka da ta je supermarket tana shiga sai ta ga wannan abin ₦50, ₦1,000, ₦500, sai ta ce ai wannan sun wadatar, sai ta saya ta dawo gida. Saboda me? Saboda halal kake ci, Allah ba zai dora ma wahala ba. Wanda yake tara haramun din sai su je da 500,000 supermarket su kashe duk, su zo kuma baya biya musu bukata, hankalinsu ba zai kwanta ba. Sai gobe kuma an koma an je an tattaro an kawo. Saboda me? Saboda kuɗin ta hanyar haramun aka tara su. Ba wanda zai tara dukiya hanyar haramun da ya ji daɗi shi da matarsa da ya. Duk halin da kake ciki, ka lizinci abu uku: cin halal. Wallahi cin haramun shi ya kawo mana duk wannan abubuwan da muke ciki na wahalhalu. Akwai wanda mutumin da sanadiyan cin halal sai da ya samu ‘ya'ya cikin jikokin shi, sa a samu guda 20 ko 30, wannan likitoci, wannan manya-manya, kowa ya zama babban malami. Amma cin wani talaka ne, albashin shi duk bai taka ya karya ba, yana da babban fili, babban fili, sai wani babban ɗan kasuwa ya zo ya ce zai saya, bai san abin da ya sa zai saya ba. Aka yi ciniki kuɗi mai yawa, albashin sa fa ba zai ishe shi wata ba fa, da 'ya'yan shi da yawa kuma. Ana kallon shi, an manta da imani a cikin zuciya yake. Aka je aka yi ciniki, miliyoyi aka saya. Sai aka zo wajen yarjejeniya, aka to sai ka je, ai ka je inda za ka ce ka janye, ka yi abin ne, ka janye, wanda ya saya shi za a sa sunan shi kaza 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 kaza. A sa masallaci, ce a masallaci za ka gina? Ya ce eh. Ɗakin Allah? Ya ce eh. In sayar da fili na a gina ɗakin Allah, wani ya gina ɗakin Allah? A'a. Cakin da aka bar sai keke ta bana son kuɗin. Wannan babban nan kasuwa ya ce bai taba ganin mamaki ba irin wannan, ba shi da abin da zai ci, ga kuma kuɗi ya samu, amma da ya san cewa masallaci za a gina, ya ce ni ban gina masallaci ba, in sayar da waje na wani ya je gina ɗakin Allah, sai na yi ciniki da ɗakin Allah. Karshe mai ya zamo? Sai da zama babban ɗan babban attajiri, ya samu kuɗi, Allah ya yi ma Allah ya yalwata masa dukiyarsa. Allah ya yalwata masa dukiyarsa. Shi yasa waɗannan al'amura da muke ciki, in ka lizanci cin halal, za ka ga mamaki a cikin rayuwar duniya, rayuwarka ta yau da kullum, wallahi. In kuma aka ce sai haramun za a yi ta ci, kun ga rayuwar da ake ciki. Akwai arrizqul ijabi wa rizqul salbi. Rizqul ijabi, Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka kaza, Allah ya baka kaza. Rizqul salbiyun, Allah ya cire maka duk wahalhalun da za su saka kashe kuɗi. Shi ma arziki ne. Inda za a kashe 10,000, in ka zo kashe 1,000 sai bukatar ka ta biya. Shi ne rizqun salbiyun. Matarka da ta je supermarket tana shiga sai ta ga wannan abin ₦50, ₦1,000, ₦500, sai ta ce ai wannan sun wadatar, sai ta saya ta dawo gida. Saboda me? Saboda halal kake ci, Allah ba zai dora ma wahala ba. Wanda yake tara haramun din sai su je da 500,000 supermarket su kashe duk, su zo kuma baya biya musu bukata, hankalinsu ba zai kwanta ba. Sai gobe kuma an koma an je an tattaro an kawo. Saboda me? Saboda kuɗin ta hanyar haramun aka tara su. Ba wanda zai tara dukiya hanyar haramun da ya ji daɗi shi da matarsa da ya. Duk halin da kake ciki, ka lizinci abu uku: cin halal. Wallahi cin haramun shi ya kawo mana duk wannan abubuwan da muke ciki na wahalhalu. Akwai wanda mutumin da sanadiyan cin halal sai da ya samu ‘ya'ya cikin jikokin shi, sa a samu guda 20 ko 30, wannan likitoci, wannan manya-manya, kowa ya zama babban malami. Amma cin wani talaka ne, albashin shi duk bai taka ya karya ba, yana da babban fili, babban fili, sai wani babban ɗan kasuwa ya zo ya ce zai saya, bai san abin da ya sa zai saya ba. Aka yi ciniki kuɗi mai yawa, albashin sa fa ba zai ishe shi wata ba fa, da 'ya'yan shi da yawa kuma. Ana kallon shi, an manta da imani a cikin zuciya yake. Aka je aka yi ciniki, miliyoyi aka saya. Sai aka zo wajen yarjejeniya, Aje to sai ka je, ai ka je inda za ka ce ka janye, ka yi abin ne, ka janye, wanda ya saya shi za a sa sunan shi kaza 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 kaza, a sa masallaci. Ce a masallaci za ka gina? Ya ce eh. Ɗakin Allah? Ya ce eh. In sayar da fili na a gina ɗakin Allah, wani ya gina ɗakin Allah? A'a. Cakin da aka bar sai keke ta bana son kuɗin. Wannan babban nan kasuwa ya ce bai taba ganin mamaki ba irin wannan, ba shi da abin da zai ci, ga kuma kuɗi ya samu, amma da ya san cewa masallaci za a gina, ya ce ni ban gina masallaci ba, in sayar da waje na wani ya je gina ɗakin Allah, sai na yi ciniki da ɗakin Allah. Karshe mai ya zamo? Sai da zama babban ɗan babban attajiri, ya samu kuɗi, Allah ya fata ya ya yi Allah ya yalwata masa dukiyarsa. Allah ya yalwata masa dukiyarsa. Shi yasa wayannan al'amura da muke ciki, in ka lizanci cin halal, za ka ga mamaki a cikin rayuwar duniya, rayuwarka ta yau da kullum, wallahi. In kuma aka ce sai haramun za a yi ta ci, kun ga rayuwar da ake ciki. Akwai arrizqul ijabi wa rizqul salbi. Rizqul ijabi, Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka kaza, Allah ya baka kaza. Rizqul salbiyun, Allah ya cire maka duk wahalhalun da za su saka kashe kuɗi, shi ma arziki ne. Inda za a kashe 10,000, in ka zo kashe 1,000 sai buƙatar ka ta biya. Shi ne rizqun salbiyun. Matarka da ta je supermarket, tana shiga sai ta ga wannan abin ₦50, ₦1,000, ₦500, sai ta ce ai wannan sun wadatar, sai ta saya ta dawo gida. Saboda me? Saboda halal kake ci, Allah ba zai dora ma wahala ba. Wanda yake tara haramun din, sai su je da 500,000 supermarket su kashe duk, su zo kuma baya biya musu buƙata, hankalinsu ba zai kwanta ba. Sai gobe kuma an koma an je an tattaro an kawo. Saboda me? Saboda kuɗin ta hanyar haramun aka tara su. Ba wanda zai tara dukiya hanyar haramun da ya ji daɗi shi da matarsa da.